Bismillahir Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na huɗu. Na gama kuka na wajen 5 na yamma, na tashi na wanka na shirya, sai ga Badiya ta shigo. Badiya ƙawata ce amma ta makotaka, mun shaƙu da ita sosai. Amma ita makarantar ɗan zabuwa tai nan ta zo min da labarin cin jarabawa ta, ni ma na gaya mata na ci. Muka yi murnar mace cin jarabawa, nan kuma nake bata labarin Suleiman har tausaya masa. Saboda ni ban nuna mata ina son shi ba, gashi ta san da maganar Muhammad. Ban gama bata labari ba, ƙananta ya zo ya ce ta je gida ana kiranta. Muka rabu da cewa zan tambaya in je mata hira da dare dan ƙarasa bata labarin Suleiman ɗin. Na raka ta har ƙofar gida tukuna na koma cikin gida. Bayan sallar isha na ƙara gyara jikina, na je na tambayi Gwaggo cewa za ni gidan su Badiya. Na yi sa'a Gwaggo bata hana ni ba. Na ɗauki mayafi na ko ɗan kwali ban tsaya ɗauka ba. Ban ma yafa mayafin ba. Wai ni ma irin na 'yan mata zan yi sai na je ƙofar gida sannan in yafa. Kai na sunkuye ina ta yan waƙoƙi na iso soro. Me zan ji? Sai na ji na yi ta na tafi kisha zan faɗi. Sai me? Maimakon na ji na ƙasa sai na ji ni a jikin mutum. Ne saurin ɗaga kaina in ga kowaye. Inna lillahi, Suleiman ne rungume da ni a ƙirjinsa. Subhanallahi, kunya ce ta hana ni ko da motsawa, amma na san ya zama dole in ƙwace kaina daga jikinsa. Ne ƙarfin hali na ƙwace jikina na juya zan koma cikin gida saboda ya saurin mayar da ni jikinsa. Ta baya na sulaye na zauna ƙasa na ƙudundune kaina saboda kunya. Tsuguna ya yi dab da ni. Ta so mu shiga ciki, ya faɗa cikin murya mai kama da raɗa. Take jikina na je yana rawa. Ni'ima, hawaye suka zubo min a kumatuna saboda tausaya mana da nai. Sai na ji ya shafi kaina. Shi ya tabbatar min da babu mayafi a kaina, kuma dama na san ban fito da ɗan kwali ba. Ina ga gani yayi ban da niyyar tashi, sai jini ya ɗauke ni cik daga ƙudundunan da nai. Ya shiga ɗakin sa a wanda ni. Ni ko sai gunguni nake yi wai bana so. Inda ya dira ni a katifa ni ma haka na faɗi kwance saboda na imani ba zan iya haɗa ido da shi ba. Kira na ya cikin raɗa a kunne na, ban ɗago kaina ba, sumbata da ya mana a bayan wuyana ita sa na miƙe da sauri ya riƙo hannuna. Ni ma ba zan iya rayuwa mai kyau ba sai tare da ke. I really love you. Wallahi zan iya rasa hankali na in ban same ki ba. Ke ce idanuwa na, in har baki nan ba zan taɓa iya ganin komai ba. Please ki amince ki zaɓe ni in zama mijinki. Ni kuwa na kasa ko da motsi, sai dai wasu hawaye da nake zubarwa wanda na kasa fahimtar ko na mene. Kyakkyawan kai laɓansa da ya a bayan hannuna shi yasa na yi saurin fusge hannuna. Bana so na gaya maka ni ba iska bace ba. Ni shine in har kin amince da haka. Ne sauri zan ruga cikin gida ya riƙo ni. Ina zaki? Don Allah ka sake ni. Sai kawai na tsugunna na saka masa kuka. To da daina, ya isa haka nan. Ya tallabo fuskata da tsiya. Kalle ni, na daina. To shikenan, tashi ki zauna. Ya miƙe ya ja da baya, ni kuwa ina miƙewa sai na cikin gida a guje. Ni kaina ban san lokacin da ya tafi ba. Wannan kenan. To safiyar Juma'a ita ce kashigar ranar jiya da Suleiman ya zo. Ita ce ta da shekara 1 da wata 3 da haɗuwa ta da shi. A ranar tun bayan ƙarfe 5 nan ma ya zo. Na shiga kaina rufe da mayafi har ya kusa rufe mani fuskata. Ba don komai ba sai kunyar jiya da nake ji. Na tsugunna a gabansa da ɗan zoɓo da na jiƙa na gida. Wato zoɓo. Ya mutanen gida? Tambayar da ya mani kenan. Lafiya ƙalau. Kai kuma ya ka isa gida? Ba lafiya ba. Me ya same ka? Sanki ne sakar mani makanta da ciwon zuciya da ƙyar na kai safe. Dan ma na haɗa da addu'a ne. Na miƙe na koma tabarma ta na zauna. Ya mirgina bisa katifa. Ni ma ni da Abba zai yadda da na dawo nan gidan wallahi. Sai ya bani nan ɗakin tunda su Awwalu yara ne. To ko zaka gwada ka gani ko zaka dace. To shikenan, kina ta ina jin kunyar Abba ne? Ya miƙe fita, ni kuwa ma dariya nake masa. Ina ji yana baiwa Rabi'u saƙon waya ce ana sallama da Abba. Na taso bakin ƙofar ɗaki ne masa dariya. Ina jin Rabi'u ya ce wai ya shiga, wai ya shiga in ji Abba ɗin. Ai sai hanta ciki na ta kaɗan. Dan saurin faɗar Sulaiman sai na dinga mana gwalo cewa Abba zan yi kince in tambaya in dawo nan gidan domin ki dinga gani na a kullum domin na daina miki nisa. La Suleiman ni wallahi bai tsaya saurare na ba, ya gaba yana kwaikwayon magana ta. Ya shige cikin gidan. Ni kuwa har hawaye sun taho saboda tsoron in ya faɗa ban san abin da zai biyo baya ba. Na bi shi cikin gida da sauri nan na shige ɗaki na wanda yake a tsakar gida. Na laɓe domin in ji me zai faɗa wa Abba ɗin. Ina ji suka gaisa da Abba, ni kuwa gabana sai faɗuwa yake. Sai na ji ya ce dama cewa ne bari in shigo in gaishe ku. Alhaji ma ya ce a gaishe ku wai kwana biyu. Abba ya murmushi mai fitar da sauti. Muna amsa, Allah ya maka albarka. Kai dai ka dinga addu'a Allah ya sa ni'imar rabanka ce. Sannan abin da nake so ka dinga saka zuciyarka, samu da rashi duka na Allah ne, saboda ko da ka rasa zaka iya rungumar kaddara. Allah dai ya taimaka. Shi ma Muhammad dan cikin satin nan muke sa ransa zai iya dawowa a koda yaushe cikin satin nan. Ka kenan komai ya kusan warwarewa. Shi ma alhajin naka ai ya zo satin da ya wuce akan maganar na ce ya jira zuwan shi Muhammad din. Kai dai ka yawaita addu'a. Nagode Abba, Allah ya ƙara girma. Gaishe da alhajin don Allah, to zan gaya mashi insha Allah.
Ina isa ɗakin sa'awar na tarar da shi ya ɗaga kai sama yana kallon silin ɗin ɗaki. Kakansa jingine da bango ta baya. Na sallama na shiga, ya ɗago kai ya kalle ni, sai hawaye suka ƙarasa gangarowa. Wasu na ji hankali na ya tashi, na zo na tsuguna gabansa kamar mai neman gafararsa. Kima kina jin abin da nake ji? Bai tsaya na bashi amsa bai ci gaba. Na kusan samun matsayina, tausayin kanmu ya kama ni. Na kusan sanin matsayina, tausayin kanmu ya kusan kama ni. Ko in ce kaina, tunda ni mace ce miji ɗaya kuma zan aura, shi ko zai iya auren huɗu duk wanda ya ransa ke so. Ni fa, ni ma anya zan iya rabuwa da ke kuwa? Zan iya rabuwa da duk abin da na mallaka, amma ba zan iya haƙura da rashin ki ba. Ya dago ya haɗa hannuwa duka biyu ya riƙe da nasa. Duka hannuwa na biyu riƙe da nasa. Hannayena suka kasance a saman hannayen shi. Ni ya kamata in yi kuka saboda na san na yaudara kaina, na san ba wanda zai samu mace kamar ki ya ce baya so, sai dai in ba shi da rabo a duniya. Ya dago kaina, ke kanki kin sani ina son ki fiye da rayuwata. Ya duko ya ɗaura fuskarsa a saman hannayen mu, a hankali na nemi zame hannuna, ya dago ya kalle ni. Ni dan iska ne ko? Na girgiza kai. Kai kika ce dan iska ne. Ya saki hannuna. Dole ki tausaya mana, ki zaɓe ni, ki ce ni kike son ki aura. Zan yi miki duk abin da kike so in har ina da shi. Wallahi ko cewa kika in kwanta ki taka ni zan yi maki. Na miƙe na koma wajen zamana na zauna. Kaina kifi a cikin cinyata na sa kuka. Da ƙyar samu ya lallashe ni, shi ma da ban magana ya nuna man cewa na yi shiru. Ina zaune amma kaina na kwance a gefen cinyata. Kamar an ce daga kanki, sai gaba na ya mugun faɗuwa, na saurin miƙewa tsaye cikin sigar tashi hankali. Duk akan na ga fuskar da ban taɓa tunanin ma zan gani ba a yanzu ba. Muhammad na tsaye ƙofar ɗakin da muke ciki yana murmushi. Ya saka hannayensa a aljihun wando, baƙar t-shirt ce da wando iri ɗaya a cikinsa. Nima na ji an kira amma na rasa wanda ya kira ni a cikin su, Suleiman ko Muhammad. A ruɗe cikin wata iriyar murya da na ji kamar a rada na ce, Suleiman, Muhammad. Ya saurin miƙewa tsaye yana cewa yana ina? Shi ma sai na ji muryarsa babba kamar ba tasa ba, tashin hankali kenan. Muhammad ne sallama ya shigo cikin mu, babu wanda ya iya amsawa. Ya isa wajen Suleiman ya miƙa masa hannu. A rikice Suleiman ɗin ya baiwa Muhammad yake cewa, ka sauka lafiya? Suleiman ke tambayar Muhammad ɗin. Lafiya ƙalau, Muhammad ya juyo gare ni. Ni ma ba gaisuwa ba sanda zuwa. Ai zan yi maka. Ko har yanzu ma kunya ta ake ji ne. Bai ce komai ba ya juyo, zan shiga ciki. Idan kin gama sai ki zo mu gaisa. Malam sai an jima ko ya shiga ciki. To to to, Suleiman kenan ya amsa a ruɗe. Yana fita Suleiman ya faɗa akan katifa da gwiwoyinsa yana ta dukan katifa da hannayensa. Suleiman ka daina, ki daina mani magana Ni'ima, kin cuce ni, kin yaudare, na tabbata ba za ki zaɓe ni ba ki bar Muhammad. Ban tabbatar da hakan ba sai yanzu. Suleiman na gaya maka abin ba na zaɓe ba ne ba. Ya ɗago mana hannu can kuma ya miƙe kansa da hannayensa duk biyu. Na matso na tsuguna gabansa. Suleiman tsakanina da kai ka san babu yaudara, dama na san da kai haka tun farkon haɗuwata da kai, ni kaina yanzu ban san matsayina ba. Ya juyo da sauri. Kenan kina so na har yanzu? Na sun da kaina tare da ɗaga kai. Kina nufin kin fi so na da shi? Sai saurin ɗaga kaina ya taso da sauri. To to, ki rikicewa iyayenki ce ni ke son ki auren. In dai ba yaudara ta kike so ki ba kin ji ko? Ya riƙo hannuwana yana girgiza ni. Ba zan iya ba. Saboda me? Ya faɗa cikin sauri. Saboda ba zan iya tozarta iyayena ba. Kenan zaki aure shi? Dan har shi suka bani zan aure saboda darajar iyayenmu. Kina nufin baki son sa? So na aure? Eh, amma ina yi masa so na yan uwantaka. Kenan dan uwanki ne? Eh, ya kura min idanu ta da yi min shiru. Na dawo kaina da ke sunkuye, ya miƙe da sauri ya ja da baya. Ko sallama bai min bai fice da sauri. Na bi shi da sauri na har ƙofar gidan. Amma kunya ta hana yi masa magana. A tunanina me zan ce masa? Ina kallo har ya kule lokan gidanmu. Na juya na shiga cikin gidan. Mama zaune a inda Suleiman ya tashi ɗazun suna magana da Abba. Ni ko na shige ɗaki na sai kuka, ni kaina na san zan shiga cikin rikicin rayuwa ne. Na sauri na tashi na gyara fuska ta gudun kada Muhammad ya gane, domin na yi imani zai shigo ɗaki na. Amma sai na je sallama da Abba ya ce na ta kirawo ne, yana ɗakin sa Auwalu. Ne sallama na shiga har da kago fara a dole. Ina shiga na tsuguna na gaishe shi, ya amsa da lafiya ƙalau. Ya hanya? Ya ce mana alhamdulillah. A hankali na miƙe na isa kan tabarma na zauna. Nima kenan. Ina ta ina ƙoƙarin in ga na zo na same ki domin in ji sanyi a zuciyata, amma ko kin manta da ni ko? Saboda ke ne ta roƙo da ƙoƙarin in taho har ƙara kuɗi ne domin in taho a yau ɗin nan. Tunanin na san tunda na yi waya na ce ina nan zuwa, na san kina nan kin damu. Ashe na yi wauta. San da na yi miki kenan, yanzu kin fi ƙarfin hankali na. Kin bani mamaki wallahi. Ya taso ya tsugunna gabana. Ya gurin da ne kaina a cinyata. Ina son ki har yanzu, ba zan can in haƙura wai in baiwa wani ke. Ki sani wannan ma bata taso ba. Wani gumi na je na tsaya cikin rigata har a cinyata kamar wacce yaro yawa fitsari a jiki. Jina nake kamar in ƙwalla ihu domin baƙin ciki.
Bakin cikin ya tsugunna da ni, ya tsugunna kusa da ni. Zuwa zan yi cikin satin nan in sa a gama komai, ba sai in ga ta sabon saurayi ba. Wai Suleiman ko? Daga yau sai ki mayar wa zuciyarki Muhammad. Na ji haushi ƙwarai da na same ki da shi. Abin haushin da ganin ku soyayya ta shiga tsakaninku mai ƙarfi. Kin cuce ni, ban yi tunanin zaki iya kula kowa ba, balle har ki ci amana ta. Ni na can ina ta shashanci wai ni you are the only one in my mind, ashe ke kina nan kin samu wani. Haka ya saka ni gabaki ɗaya, ya sanya ni a gaba yana ta mana surutan tsiya, ni ko ji nake kamar in ta dukan sama. Wannan kenan. To tun daga ranar ni da Suleiman muka zama abin tausayi. In ko ya zo bai iya yin komai sai magiyar in bijirewa iyayena in ce shi nake so. In kuma magana ta ɗaya a kullum shine ba zan iya tozarta iyayena ba. Ko sati ba a ba da dawar Muhammad ya aiko da kayan sa rana tare da kuɗin neman aure ga baki ɗaya. Shi ko abba na sai ya ba su da amsar shi a shirye yake, shiri na gare su yanzu. Idan ka gani ba za ka gane ina tare da bakin ciki ba, saboda ina tsoron jama'a su gano su ce mini butulu. Don haka gani nan kawai dai bani farin ciki kuma bani bakin ciki. Gashi ba auren dole ba, balle in ce bana so. Rana tsaka aka ce mana ga Suleiman, na fita na hango shi jingine da bangon sauran gidanmu. Muka shiga ɗakin Awalu, ko zama bai yi ba ya fara magana a gigice. Shikenan Ni'ima, Abba ya aika jama'a wajen Alhaji wai in yi haƙuri. Zan iya kuwa Ni'ima? Ya zami sai dai haƙuri, ai dama dole mu samu ɗaya daga cikin biyu, ko nasara ko rashin ta. Nima aikin ki ne fa, ki mana ƙoƙari kin tsaya wata banzar kunyaki. Kai ina ma amfanin Fulani, sai kunya tsiya, kina kallo za a cuce ki amma ba za ki iya magana ba, wai ke kunya. To tunda ba mu da amfani ai sai ka haƙura ko ka tafi. Kin ga ni ban ce ba. Kai ni na shiga uku, ke gaba bai kowa ya go ba ya fice daga gidan namu. To an saka ranar bikinmu da Muhammad wata 2 a cikin watannin nan biyu duk na bi na rame saboda ba ni da halin cewa ba na so. Tunda ba dole aka yi mini ba, amma kullum ina addu'a Allah ka sanadin wargajewar aure na da Muhammad, amma ko alamar hakan ba na gani. Ni ko ban nuna kowa wata alama ta bana son auren Muhammad ba, haka shi ma kansa Muhammad din bana iya nuna masa komai. In ma ya zo zan yi ƙoƙari in ga na saki jikina ko yaya ne, ragowar kuwa in dinga cewa kunya nake ji. Matsalar da tafi damuna a kullum ita ce ba ni da wanda zan gaya wa in ji ɗan sanyi a zuciyata. Abin ga ƴan uwana duk Fulani, balle in samu wani ya gaya masa a cikin su. Gashi ba ni da ƙanwa mai hankali balle in gaya mata. Dan tattauna in ji ɗan sanyi a zuciyata. Sai Badiya, ita kuma ina tsoron gaya mata magana ta fito a ce na ci mutuncin iyayena. Haka ya saka dole na bar magana a zuciyata, sai dai in yi kuka in share hawayena in haƙura. Duk da sa rana ta amma bai hana Suleiman zuwa ba. Wani abin da ke ƙara tayar min da hankali shine inda Suleiman ke ta turo jama'a gidanmu neman a yi musu alfarma, amma magana Abba ɗaya shine su yi haƙuri. Wannan kenan. Yau Asabar ita ce ta daidai da saura kwana 7 ɗaurin aure na da Muhammad. Tun wajen ƙarfe 8 na safe na jiyo muryar Muhammad suna gaisa da su Abba. Ni ko ne saurin yin alwala na zo dinga nafila duk wai gudun kada in yi magana da Muhammad ɗin. Ina cikin sallah ya sallama ɗakin ya shigo, neman waje ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun ɗaki na. Har na kammala bai katse ni ba, bai kuma nuna ƙagara ba. Ina gamawa ko in ce da na ga ba shi da niyyar tafiya haka ya zame min dole in gaishe sa. Na taso na zo na tsugunna gaban sa tare da gaishe shi. Ya amsa mani tare da ci gaba da maganarsa. Dama katin gayyatar ki wato IV na kawo miki, ko za ki fara rabawa da wuri. Gudun kada lokaci ya miki kaɗan, saboda na san ba za ki yarda in kai ku rabon katin ba. Yasa na tambayi Alhaji ya baku direba, in kun tashi sai ki aika a gaya mani. Aku yau ma iya farawa ko? Na tada kaina a sunkuye, amma sai in ban takura maka ba. Ba wani takura, ai ni ne na ce hakan ko. Wajen ƙarfe nawa direban zai zo ya ɗauke ku? Wajen ko 11, saboda in je yanzu in gaya wa su Badiya su shirya. Ka gaya wa Abba? Ya dan murmushi. Na gaya masa, shi ma na bashi nasa IV din, ya ce yau zai fara rabawa saboda kada wuri ya ƙure. Ni ma yanzu da na fita zan fara rabawa. Hawaye ne mai zafin gaske ya gangaro mani a fuskata. Ne saurin gogiya kuɗin kada ya gane. Ya taso tsugunna a gabana. Ni ma har kin fara kukan rabuwa da gida? Jiba fa dukkin rami, abin yana bani mamaki. Ni ma kamar baki sanni ba, ni ne fa Muhammad ɗinki, ko kin manta? Na girgiza kai. To dan Allah ki daina kuka, ko kina sa hankali na ya dinga tashi ne? Na girgiza kai. Ya kamo hannuna. Baki ɗaya sai na ji na karai saboda da alama na fara ban kwana da wanda nake ƙauna kenan. Na kuɗin ne kaina a cikin cinyata. Sai na ji na saki kuka a hankali. Nima, Nima, ina son yatsan hannunki. Ga baki ɗaya sai na ji kamar ruga saboda sumbatar hannuna da ya ban san lokacin da na saki kuka mai ƙarfi ba. Oh Ni'ima, to shikenan na daina. Lalle ina da aiki. A share yanzu baki daina jin kunyata ba. To na daina, dago kanki. Na dago kaina sai ma kukan da na ci gaba da yi. To shikenan tunda yanzu baki jin magana ta. Bari in je in ce goggo kin ce mani wai ni din banza. Dai sauran dago kaina. Nima, Nima baby na. Duk kin canja min lokaci kalilan wallahi. Kamar ba ke ce muke wasa ba a da ba.
Kike ƙaunata ba, amma yanzu wani ya sa kin tsane ni ko? Ki miƙe. Saura ta ci daidai komai ya wuce, shi kuma wanda yake ruɗan man da ke sai ya ɗauki shekaru ma bai ganki ba, muga ta tsiyarsa kuma. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.